الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 1 ko 2 ga watan Safar, wato wata na biyu a jerin watanni na kalandar Musulunci, a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ga watan biyar shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na tara. Idan ba a manta ba, matashiyar maganar da muke magana akan ta shine magana akan haƙuri. Mun karanta wani ɓangare na hadisan da suke magana kan haƙuri. Hadisin da za mu tashi yau shine hadisin Anas dan Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بامرأة تبكي عند قبر، فقالت: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare yarda a gare shi, ya ce marran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya wuce, bimra'atin tabki inda kabrin, ya wuce wurin wata mace tana ta kuka wurin kabari. Annabi ya zo wucewa ya samu wannan baiwar Allah tana kuka a wurin wani kabari. Fakala, sai ce da ita: ittaqillaha wasbiri. Ittaqillaha, ki tsoraci Ubangiji, ma'ana ki kiyaye dokokinsa, kar ki yi abin da bai dace ba. Sannan kuma wasbiri, ki ɗauri haƙuri dangane da abin da Allah ya jarrabe ki da shi na rashi. Annabi bai tambaye ta ba waye ya mutu, ɗanta ne, babanta ne, kishiyarta ce, yarta ce, kanwarta ce. Annabi dai ya ce ta yi haƙuri, don kowaye dai ya mutu dai ba abin da ya dace a umarci wanda aka yi wa rasuwa da shi sai haƙuri. Ya ce ittaqillaha wasbir, ki tsoraci Allah, ki haƙuri, ki jure. Fa qala, sai ce da annabi: ilaika anni, tafi ka bani wuri. Lafazin ilaika wato ism ne na fi'il al-amr. Ilaika anni, je ka bani wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, ake ba a jarrabe ka ba da irin musibata, da haka ne kake cewa ni haƙuri, ba naka ne ya mutu ba. Anas dan Malik ya ce wa lam ta'rif, ba ta san cewa annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗi wannan magana ba ta san annabi ba ne ba. Faqila laha, sai aka ce da ita: innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa da kika ce tafi ka bani wuri, annabi ne. Faqalat fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta ji labarin haka sai ta garzayo zuwa ƙofar gidan manzon Allah sallallahu da aminci tabbata gare shi dan bayar da hanzari, dan ta ba shi haƙuri. An zai ce falam ta ji da inda hu bawwabina, ba ta samu masu tsaron ƙofa ba ƙofar gidansa. Ba kamar sarki cikin sarakunan duniya ba da yake da masu tsaron ƙofa waɗanda za su yi iso, in an ce ka shigo ka shigo, in an ce kar ka shigo kuma ka tsaya. An da ce ko alama. Wannan ke nuna tawaru'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi shine mafificin kowa, amma tare da haka inda yana son a zo a kwana a yi ne a ƙofar gidansa ana gadin sa, zai samu. Da ya faɗi haka, ai kamar cikawa da bismillah ne. Yau sahabbai da suke gwammacewa da a karɓi rayuwar mahaifansu gara, wato da a karɓi rayuwar annabi gara a karɓi rayuwar mahaifansu. Ya so nawa ne sahabi zai ce: bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na mayar da mahaifana biyu a matsayin fansar ka ya manzan Allah. Ma'ana da mala'ikan mutuwa zai zo ya ce ko dai ya karɓi ranka ko ya karɓi ran inna da baba, Da na gwammace ya karɓi ran inna da baba sama da ya karɓi rayuwarka. Ashe da yana son a yi masa gadi za a zo, amma tare da haka saboda tawadu'unsa bai damu da wannan ba. Kuma lokacin da yake tafiya ɗazu shi kaɗai yake tafiya. Ashe inda wani sarki ne cikin sarakunan duniya, kai ko hakimi, kai ko dagaci, ko mai unguwa, zai tafi shi kaɗai, ai sai ya samu waɗansu 'yan share fage haka dan dai a cika fuska, waɗanda za su bi shi yiwu in ya ajiye takalma su ɗauka. To amma manzon Allah shi kadai lokacin da yake tafiya, da haka zo ya wuce wajen ta shi kadai. Ai lokacin da a ce akwai wani, yayin da ta faɗi maganar lan take za a ce mata ai manzon Allah ne, amma ba ta sani ba sai bayan manzon Allah ya tafi gida sai aka ba ta labari, wanda kika faɗa magana da zuwa manzon Allah ne. Ma'ana ta ji tana ba ta labarin wani bawan Allah ya zo kawai wai yana kuka, wai in yi haƙuri, ni ko na ce masa kaza, ya kamar nan sa wanda wanda ce la ila ai manzon Allah ne. To sai ta garza ya gidansa sallallahu alaihi wa sallam dan neman hanzari, dan bayar da haƙuri. An ce falam tajid inda hu bawabin, ba ta samu masu tsaron ƙofa ba. Bawabin jami'a na bawwab, al bawwab kuma shine mai tsaron ƙofa, kamar daga albab. Fa qalat, tace lam a'rifka, ban gane ka ba ne ya manzon Allah, ban gane ka ba, dan haka na faɗi abin da na faɗa. Fa qala, sai manzon Allah ce da ita inna masabru inda sadamatil ula, haƙuri ana yin sa ne yayin kinshewar farko, ma'ana inda nuzulil musibati, fi awa'il nuzulil musibati alal insan, inda zalika yutalabu bis sabr. Daidai lokacin da musiba ta sauka, tana gafinta, tana cikin zafi zafinta, irin wannan haƙurin na wannan lokacin shine haƙurin da yake na kamala, shine haƙurin da ake samun cikakken ladar da sakamako. Amma baka yi haƙuri ba sai bayan sati ɗaya, sati biyu, wannan ba a kiran shi da suna haƙuri. Yau da gobe ce ta mantar da kai, an gane ko? Lokacin da abin ke cin ka, ke damun ka, lokacin za ka yi haƙuri. Amma duk wanda ka ga an yi masa bai yi haƙuri ba, har sai da aka je aka lallace shi, kila an taka masa ko an barar masa bai yi haƙuri ba, har sai da aka sa kwamiti aka je aka lallashe shi, ya ce to ku je zan duba, a sake zuwa, da Allah ka yi haƙuri, ku je zan duba, daga ba dai to na yi haƙuri. Ba wani haƙuri da kai, wannan ba shine hakurin da ake samun cikakken lada ba. Hakurin da ake samun cikakken lada, ranar da aka yi abun a ranar zaka yafi, ranar da aka yi maka a lokacin da aka yi abun da zafin sa lokacin zaka ci, kaga sai ka yaki da zuciya ke. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai da ake kafa hujja da shi wajen mai wajen haƙuri. Kalmar haƙuri ta zo su biyu. Na farko ittaqillaha wasbiri, na biyu kuma jumlar ƙarshe inna masabru inda sadmatul ula. Sannan ana kafa hujja da wannan hadisi dangane da halaccin ziyartar kabari ga mace, sawa'un ɗaya ce ko biyu ce. Halaccin ziyartar kabari ga mace, tun daga shi marran nabiyyu ala sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki ala qabrin. Wannan ya nuna ya same ta a ina kenan? A makabarta, ko ya same ta cikin kabari. Wannan ke nuna ya halatta mace ta ziyarci kabari, wanda yake wannan ita ce magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin mace ba za ta ziyarci kabari ba. Aka ce menene hujjan ku? Suka ce hadisin la'ana Allahu zawwaratul quburi. Sai malamai suka ce wannan hadisi da yake cewa Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata, ta aka yi masu yawaitawa. Gefe guda kina akwai kuma waɗansu wanda su kome ba sa yawaitawa, da haka la'anta ba ta hau kansu ba. Hadisi yana la'antar mai masu yawaitawa, zawaratul qubur. Zawar kaga wato siga ce ta mubalaga, waɗanda suke yawaita ziyarta yau da gobe, abin da ba a so ya mutu dai kenan. Kun gane da kyau? Amma dan ta je yau, bayan mako ɗaya, mako biyu ta je, bayan wata ɗaya, bayan wata uku ta je ziyartar makabarta, tana daga garinta, tana daga gidanta, ta sa direba tuka ta je ta ziyarci makabarta, ko su tafi da ita da mijinta ta je ta ziyarci makabarta. Wannan sunna ne cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaytukum an ziyarati quburi fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Na kasance da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarta, domin ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. A wata riwaya yana tunatar da ku mutuwa. Ma'ana dai ziyartar kabari Sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake buƙata mutum ya tsare ladubban da ake buƙata. Ladabi na farko, yayin da ka je kabari za ka yi musu sallama duk makabartan gaba ɗaya. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Ko kuma assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, yarhamu Allahu al-mustaqdimina minkum aw minna wal mustaakhirin, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya akwai wa inna insha Allah bikum lahiqun. Riwaya daidai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk sun yi tarayya wajen cewa dai a idan mutum ya je sai musu sallama, zai kuma roka musu gafara. A ke ladabin abin, ka je kai musu sallama, ka roka musu gafara, kuma ka kalli tarukan kabarin nan. Yanzu kabarin wani ne wannan, wancan kabarin wancan ne, wannan kabarin wancan ne, wannan kabarin wancan. Haka za ka ga wannan, kuma ka tuna nima wata rana za a kawo mu nan. Babbar manufar kenan, ka tuna kai ma wata rana za a kawo ka nan, duk sarautar ka, duk ikon ka, duk mulkin ka, duk ilimin ka, ko ka ki ko ka so, ba a neman zaɓin ka dama, tilas sai an kawo ka nan gurin. To wannan sai sa sai ka rinka gyara ayyukanka, sai kai kaffa kaffa da duniya, kar ta shagaltar da kai kamar da kai lahiranka. To wannan magana ta cewa na umarce ku da na hana ku ziyartar kabari amma yanzu ku yi, kaga ta shafi maza da mata. Tare da haka akwai kebantattun hadisai da suka shafi mata. Wata rana Ummul mu'minin Aisha ta dawo daga makabarta, sai ɗaya daga cikin almajiran da ke karatu wurinta, Abdullahi ibn Abi Mulaika, sai ya gamu da ita, ya ce min aina ya Ummul mu'minin, daga ina? Sai ce daga ziyartar kabari, na je na ziyarci kabarin dan uwana Abdurrahman bin Abi Bakar. Sai ce ziyartar kabari bayan kuma dama annabi ya hana ku? Sai su ce yo, da ya hana mu daga baya ko bai ce mu je ba? Da ya hana mu daga baya bai ce mu je ba? Ya daga baya ya ce mu je. Kuma ga shi wata rana annabi ya tafi ziyartar kabari cikin dare, ta tashi ta bi, da ta je ta bi shi, annabi bai ce ba daga yau karki sake zuwa. Wannan ya nuna halaccin mu. Sai wata rana cikin dare na kwanta cikin ɗaki ina jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan nan yana ɗaki na. Tace sai ya shigo, da ya shigo sai ya cire rida ɗinsa, wato mayafin da ke tsora kan kafudinsa, sai ya ajiye shi, sai ya cire takalmansa, sai ya matashin kai da su. Kaji inda ake kwana a gidan manzon Allah, takalma ake matashin kai da su. Sai matashin kai da takalmansa sallallahu alaihi wa sallam. Zane ɗayan da ya rage a jikinsa, rabin sai shin faɗa, rabi ya rufe da shi. Ta ce ya ɗan kwanta jim kaɗan har sai da ya ɗauka kamar na ya barci. Ta ce fa akhadha rida'ahu ruwaidan wa inta'ala ruwaidan wa fataha al-baba ruwaidan thumma kharaja fa ajabahu ruwaidan. Ta ce sai manzo Allah ya tashi a hankali ya sanya rida'insa, a hankali ya ɗauki takalmansa, a hankali ya buɗe ƙofa. Bayan ya fita ya turo ƙofa kuma dai a hankali sai ya tafi. Aisha ta ce sai na farka. Tsammanin Aisha zai satar kwana ne, zai yi ɗakin ɗaya cikin matansa. Ita ma sai ta bi, ta ce ina bin sa, ina bin sa, ina bin sa, kawai sai gashi ya je makabartan Baqi al-Gharqad, Baqi al-Gharqad, makabartan nan ta Madina. Ya daga hannu har sau uku, ya daga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya sauƙi. A jima ya sake daga hannu ya addu'a, addu'a, ya sauƙi. A jima ya haka sai da ya sauƙi. Ta ce bayan ya ɗauki lokaci ya kammala, ta ce sai ya juyo, yana juyowa ni ma sai na juyo. Sai ya ɗan tako, ni ma sai na ɗan ƙara sauri. Sai yana sassarafa, ni ma sai na ƙara sassarafa. Kafin ka ce kwabo na riga shi zuwa ne likimo ina jira shi. Amma yana zuwa tun da Aisha ta yi sassarafa, kaga ai za ka suna mai da haki. Na suna mai da haki. Manzo Allah ce me ya faru? Me ya faru gare ki? Kamar wanda aka firgita ta, kamar wanda ta tsorata. Sai ta shiru ta ce babu komai. Ya ce wallahi ko ki bani labari ko wahayi ya sauka daga sama ya bani labari. To gaskiyar labari ga abin da ya faru.
Ka fita, ka fita, sai da bi kaza kaza kaza. Sai annabi ya zungure ta a kirjinta, yace yanzu kina tsammanin Allah da manzansa za su ha'ince ki? Ba irin gidan Abubakar. Ai mala'ika Jibril ne ya zo mun, yace mun Allah ya umarce ka ka tashi ka je ka wa mutanen da ke cikin baki addu'a. Ka duba falalan waɗanda aka kwantar a wannan makabarta, tashi ka je kai musu addu'a cikin duhun dare. Ta abin da yasa bai shigo ɗaki ba, kin riga kin cire kayan cikin sa kayan barci, mala'ika ba zai shigo cikin wannan halin ba. Da haka sai ya ɓuya daga waje, ya yi min ishara, ni kuma sai na tashi, ba na sai in farkar da ke daga barci, kan tausayin sa, ba na son kina jin daɗin barci kina shaƙatawa in tayar da ke. Da haka sai na sulale har na rufe ƙofa a hankali, ba dan komai ba dan kar in firgita ki. Yace wannan shine abin da ya faru, sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai a takaicen takaicewa ya halarta mata su je ziyartar kabari. Ziyartar kabari ya shafi maza, ya shafi mata. Abu uku ne cikin hikimomin ziyartar kabari. Farko, raya sunnar annabi. Abu na biyu, yin addu'a ga mutanen da ke wurin a roƙa musu gafara. Abu na uku, mutum kuma ya rinka tunan lahira, ya rinka tunan mutuwa. Yanzu waye matar su ta zuwa ziyartar makabarta? Ran juma'a bayan ka dawo ba sai ka ɗauke ta a mota ba ku je ku gani, ku je ko abbato ko ina ne, duk ga makabarta nan da yawa. Amfanin wannan tunan lahira da yadda ko nan suke, wata rana nan za ka kawo da masu gwaggwana aka kawo su, da masu wancan aka kawo su, makwanci da ke kaza yanzu suna nan gudu, a su wani kuma suna makabartan kaza ne, su wata kuma suna makabartan kaza ne. Duk dai wannan dan mutum ya tuna lahira. To idan mutum yana yin haka sai ka ga ya gyara aikinsa, sai ka ga ya gyara maganganunsa, ko da lokaci yana ƙoƙarin aiki na gari. Saboda haka wannan hadisi kenan na nuna halaccin ziyartar makabarta ga mata. Sannan kuma kamar da muka yana nuna tawabu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda yake tafiya shi kadai, ba mai riƙe buta ko takalma ko riƙe masa sanda, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma gidansa babu wani wato yan azo ko a iso da sauransu. Wa fi riwayatin li muslimin, wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wata riwaya ta Muslim, tabki ala sabiyyin laha. Wata riwaya an ce manzon Allah ya wuce wurin wata mace tana kuka dangane da wani yaron ta da ya mutu. Wannan an bayyana cewa yaro ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت سفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, wato kinan hadisi ne kudusi: ma li abdil mu'mini indi jaza'un, bawa na mummuni ba ya da wani sakamako wuri na, idza qabattu safiyahu, idan na karɓe wani masoyinsa, min ahli duniya, cikin mutanen duniya, sun mahtasabahu, sannan ya jura haƙuri ya nemi ladan Allah game da rashin nan, game da abin nan da na ƙarfe masa, ba abin da zan sa kan ya masa da shi illa aljanna, sai aljanna. Idan an ce safi, dukkan wani makaunacinka, wannan makaunacin kila mata ce, kila ɗa ne, kila mahaifi ne, kila mahaifiya ce, kila wani aboki ne, kila wa ne ko kane, dukkan dai wani makaunacinka wanda mutuwarsa za ta karya maka zuciya, mutuwarsa za ka sa ka damu. To yayin da wannan ya mutu din, wanda yake da wannan matsayin wurinka, sai ka jura haƙuri, ka tuna cewa ya Ubangiji, ba na lada cikin wannan musiba da ka tsora mun rashin wani ko wani, ka jure, ka cije, ka yi ta maza, Ubangiji ce sakamakon da zai baka shine aljanna. Sakamakon da zai baka idan kai wannan shine aljanna. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an as-sa'uni. Wannan hadisi ne daga Aisha. Ita Aisha, Allah ta kare da a gare ta, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an as-sa'uni, dangane da as-sa'un. Asalin as-sa'un kuraje ne da suke fitowa cikin hamatar mutum, abu mai kama da maruru ke fitowa a hamata, wani kurji ne sai ya ja gaudashi kewayensa kuma ka baki ya kewaye shi, shine ake kira sa'un ala.
Amma sai ake amfani da kace jambaɗe, fulatanci ne ko Hausa ne? To Hausa din na san mutumin kuma ne. Ala kulli halin da sai ya kasance shi wannan abu da can ana kiran ta'un, amma daga baya sai ya kasance ita wannan kalma ta ta'un ana amfani da ita ga dukkan wata annoba da ta sauka a gari, dukkan wata cuta da ta zo ana yayin ta a gari. Idan ana yayin wannan marurin ya zama ta'un kenan, idan ana yayin malaria ya zama ta'un kenan, idan ciwon idanu idan ka ko gari kowa ka gani idan su ya jago da shi, to ya zama ta'un kenan. Duk dai wata musifa da za ta zo ta shafi jama'a masu yawa a rinka yayinta a gari, to wannan ana kiransa da suna mai at-ta'un. Sai Aisha ta tambayi manzon Allah dangane da at-ta'un, me ke kawo at-ta'un, ko menene hikimar zuwan ta'un, wata annoba ko cuta a cikin gari? Fa akhbaraha, sai manzon Allah ya bata labari annahu kana azaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Shi ta'un din ne da can azaba ce Allah ke aiko ta kan waɗanda ya ga dama. Idan mutane sun bijire masa, in yana so ya lallasa su, sai ya aiko da wata cuta da zai zanto maradun am, cuta da za ta game gari kowa na yi, ko dukkan gari ko mafiya yawa cikin mutane. Da can haka al'amari yake. Sai ya ce fa ja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin, amma daga baya sai Allah ya sanya ta'un ya zanto rahama ce ga mu'mini. Ta'un rahama ce ga mu'mini, ma'ana yanzu dukkan inda wata cuta ko annoba ta sauka irin wannan, ciwon ido ne, kwalara ne, malaria ne, menene ya sauka a gari ake yayin sa, dukkan gari ko mafiya yawa cikin gari, to wannan rahama ce Allah ke turowa ga mu'mini. Fa laysa min abdin yaqa'u fi ta'un, ba wani bawa da zai samu kansa a garin da ake wannan cuta ko annoba, fa yamkutu fi baladihi sabiran muhtasiban, ya zauna cikin garin nan yana mai haƙuri, yana mai juriya da neman lada. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu la, yana mai cikakkiyar sanin cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa. Ba wanda zai yi haka cikin irin wannan hali illa kana lahu mithlu ajri shahid, sai ya kasance yana da kwatankwacin ladan shahidi wanda ya mutu wajen yaƙin musulunci. Kaga ana malaria ko ana cuta ko ta kai bata kama ka ba, amma ta kama ɗanka, ta kama, ta shigo gida, ta kama wajen mutum biyar, kai na shida ne kawai ya rage. Ka san ai sai haƙuri, in ba ka ba sai mutum ya tafiya ba. Wai kamar wani a gadon asibiti ya ga da gefen sa na dama ya mutu, da gefen sa na hagu ya mutu, washe gari ya ce mata sai kai mu koma gida. Da tsammanin sun gida gida mala'ikan mutuwa ba zai je ba. Galibi idan cuta ta zo a gari ana yayin ta, sai wani ya ga cewa kai ai mafi kyau gara kar ya je garin, ko kuma in yana cikin garin gare su lalle ya gudu. To sunnar annabi idan ana irin wannan abu, kai da kake cikin gari baya halatta ka gudu, dole za ka tsaya. Wanda bai riga ya shigo ba ka ce shi kuma kar ya zo. An gane ko? Duk wanda bai shigo garin ba, manzo Allah ke taka burki kar ya shigo har sai wannan cuta ta wuce. Wannan shine tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda yake ciki ya ga bala'in yau wannan ya mutu, yau wannan ya kamu, ya ce zai gudu, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ka jure ka zauna ana mutuwa din, ana jin jikin abin ya kama ka bai kama ka ba, matuƙar ka jure kai dauriya kuma ka nemi lada a zuciya wannan zaman da nake na haƙuri da juriya, ya Allah ba ni lada. To in ka kasance a wannan matsayin, ladan ka shine ladan da za a bai wa shahidi, ko da cutar ta zo kanka ko bata zo kanka, ko da ta kama ka ka mutu ko kuma ta kama ka ka warke, duk hukuncin ɗaya ne. Kun gane ko? Dan manzo Allah bai tantance cewa sai wanda ya mutu cikin cutar ba. Ta iya wa wani ya mutu cikin cutar amma bai yi haƙuri ba, bai kuma nemi lada ba, da haka ba ya da komai. Ta iya wa wani cutar ma bata kama shi ba, amma yana jin tsoron ta kama shi, duk da haka ya jure, ya ɗauki haƙuri, ya bai ma kansa haƙuri, yake neman lada wurin Ubangiji, ko da cutar bata kama shi ba, yana da ladan shahidi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan hadisi ma dangantakarsa da babin a zahiri take, ya nuna mana falalar haƙuri. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الله عز وجل قال: Idza ibtalaitu abdi bi habibatayhi fa sabara awwadtuhu minhum aljannata. Wannan ma hadisi ne kudusi. Allah madaukakin sarki ce idza ibtalaitu abdi bi habibatayhi, idan na mu'amalanci bawa na mu'amalar mai jarrabawa gare ta hanyar idanunsa biyu, habibatayhi idanunsa biyu, wato na sa ya rasa ido ya zama makaho ke. Fa sabara, shi kuma sai ya haƙuri, bai yi fushi da Ubangiji ba, bai nuna damuwa ba wanda za ta sa ya fita ya katsu daga cikin hankalinsa, bai yi haka ba. Matukar ya yi haƙuri, Allah ce awwatuhu minhum aljanna, zan musanya masa su da aljanna, zan musanya masa su da aljanna. Wannan shine dukkan mutumin da Allah ya zarrafta da makanta sai yayi haƙuri, sai yayi juriya, sai ya bi Allah sau da kafa, ya tsayar da tauhidi, ya tsayar da salloli, ya kiyaye dokokin Allah, bai yi koke-koke da damuwa ba da nuna wa mutane larurarsa. Kun san yana daga cikin abin da ake neman kuɗi da shi a ƙasar Hausa, in kana da larura sai ka faɗa, har tallata ta ake, wani ma har ƙarya yake ya ɗaura tsumma ko bandeji a jikinsa, ya samu jan benci ya sa wai jini ne ya ji ciwo, har kawai don ya samu kuɗi. Kaddara ma cutar ce ta gaske, ba a yadda ka tallata ta haka ba. Kaddara cuta ce ta gaske, kai kukan ka wurin mutane nan yana rushe maka ladan da ya kamata ka samu wajen Allah. Da Allah ya jarrabe ka sai kai haƙuri, to wannan shi ne daidai. Ka duba Abdullahi bin Ummu Maktum, makaho ne, amma makantakarsa bata hana shi karatu ba, bata hana shi jihadi ba, bata hana shi ba manzan Allah ya halifantar da shi cikin garin Madina. In zai je yaƙi ya ce zo kai ne sarkin Madina kafin yin dawo. To amma sai idan mutum ya waƙa yana mula ai sai infiraji da bakan damiya, ba wani magana. Sai infiraji da bakan damiya. A maimakon ya himmatu wajen ilimi da sana'a, akwai sana'o'in da makafi za su yi, makaho kuma zai iya yin karatu. Ka duba babban ishara gare mu, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, babban mufti na ƙasar Saudiya da ya mutu shekaran jiya, Allah ji kansa da gafara. Makaho ne, tun yana dan shekara 20 ya makance. Ga shi bai mutu ba sai da kai shekara 90, shekaru 70 da ya a rayuwarsa yana makaho. Duk Saudiya ko kace duk Hijaz ba mu ga malami irinsa ba. A ɓangaren tafsiri, ɓangaren fiqh, ɓangaren tauhidi da fannonin ilimin addinin musulunci masu yawan gaske. Kuma aikin da yake gudanarwa sai ka samu masu ido sama da mutum 20 ba su gudanar maka da shi ba. Wakilci da yake da shi a manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ko cibiyoyi na addini ko jami'o'i, ya riƙe shugaban jami'a a wannan matsayin, mataimakin shugaban jami'a tsawon shekara 9, ya riƙe shugaban jami'a tsawon shekaru 6, duk a wannan matsayin. Ga shi na babban mafi makaho. Da haka dan Allah ya jarrabe ka da makanta ba shi ke nuna shi ke nan ka tsaya gindin danja kana bara, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Wannan a irin nan ne da muke da ci baya ta fuskar addini da rayuwa, sai muke ganin irin waɗannan al'amura. Amma ta inda aka ci gaba ba haka al'amuran suke ba. Ita bara ko roko abin da yake gadar da shi, wata larura ta faɗo maka wadda ba za ka iya yin mata ba sai ka tambaye. Da zaran ka samu wannan abin da za ka magance larurar shi kenan, kuma ka yadda kokon baranka. To wannan shine yadda bara take a tsarin musulunci. Amma da dai musulunci ba zai taɓa yadda ba ga 'ya'yansa su riki bara a matsayin sana'a ta yau da gobe. Allazi wahidun turawan tidi, wannan ko alama ba koyarwar addinin musulunci ba ce ba. Addinin musulunci na son 'ya'yansa su zanto masu sana'a, masu dogaro da kai. Amma larura ta iya faɗowa mutum, ko yana da aikin yi, gobara ta zo ta kama gidansa, ko yana da aikin yi, matarsa ta zo naƙuda ta shiga cikin halin kakanika. To kaga wannan kafin a yi albashi dole zai shiga ta idan dan albashi. To sai ya tambaye ka taimako, kana da abin da zaka ba sai ka taimaka masa. Wannan ya halatta ya taimaka, dan da matarsa tana asibiti jinin ta zai kare, ba ya da iya. Kuma gashi wata ya raba tsakiya, an ya dubulo da yi, kafin a je ƙarshen wata ya jiga ta, ya nemi wani ya bashi bashi bai bashi ba, ko abin da za a bashi inda zai albashi gaba ɗaya albashinsa in ya ɗauka biya ma ba zai iya biyan bashin ba. Kaga nan gurin dole na buƙatar tallafin jama'a.
To kuma addinin musulunci ya wajabta mana mai tallafi a irin wannan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Manzo Allah sai ka taimaka wa dan uwanka cikin wannan hali. Ayoyin Qur'ani kuma sun ce to kaga sai ka taimaka, yana cikin tsanani sai ya roka. Amma ya mayar da roƙo sana'ar sa da dai ko makaho ko kuturu ba wanda aka halattawa, ballantana mutumin da yake lafiyar sa kalau har kawai ba su jidi ba sa da ya zanto dan maula. Duk sa layi ɗaya da maroki da zai rinka cewa dawa da kai binni ne, da dan maula da zai rinka bin office office irin yan wankin nan yan maula zafin roƙo, da mabarata da ke bakin danja, dukkan su layin su bai ba wanda yake kan abin da annabi ya yarda da shi, sai dai wani ya fi wani laifi. Shi maroƙi illarsa ya yi ƙarya a bashi kuɗi, kuma kai ma ƙarya ma ka bashi kuɗi, dan duk abin da zai faɗa ma ɗaya ne daga cikin biyu, ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya. Idan ya ce maka ya Alhaji wani mai mota 10, kuma ya kaddara mota 10 gare ka, to me ya ƙara maka na labari wanda baka da shi da? Idan kuma ya ce maka ya Alhaji mai kantina 40, kuma ya zanto kanti ɗaya gare ka, to kuma ƙarya yi, me ne ya ƙarya kuma ka biya shi? Mutumin da ya ƙarya ya kamata ka biya shi? Duk abin da ya faɗa ɗayan biyu ne, ko ya faɗi ƙarya ko faɗi mai gaskiya. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, yau dama kafin ya faɗa ka san haka ne kai, me amfanin faɗa? Idan abin da ya faɗa ƙarya ne kuma ya mutum zai ƙarya kuma ka biya shi, ka ba shi tukuici, madalla ka yi ƙarya ga tukuici, gobe ma ka ƙara kenan. To ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Da haka annabi ce duk wanda zai ce maka dan wani jikan wani, ɗauki yaki ka watsa masa a fuska. Wannan shine abin da manzo Allah ce uhtu turaba fi wujuhil maddahina, irin masu yabo ɗin nan, dan wani jikan wani bai kaza mai dubun dawaki, ɗauki yaki ka watsa masa a fuska, cika hannunka da turbaya ka watsa masa, ka ce manzo Allah ne ya ce. وعن عطاء بن أبي رباح قال قال لابن عباس رضي الله عنهما ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت بلى. قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعوا الله تعالى لي. قال إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت أصبر. فقالت إني أتكشف فادعوا الله ألا أتكشف. فدعا لها. متفق عليه. An karɓo wani hadisi daga Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malamai cikin tabi'ai a Makka, almajirin Abdullahi dan Abbas. Yace qala ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya faɗa mun, Allah ya kare da a gare shi. Me ya ce da ni? Yace ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin ba zan nuna maka wata mace cikin yan aljanna? Ga ta tana raye a ban kasa amma yar aljanna ce, kana so in nuna maka? Fa qultu bala, nace ƙwarai nuna min ita. Kana sai Ibnu Abbas ce hadhihi almar'atu sauda, waccan matar da kake gani ga ta bakar fata, ba ma balarabiya bace ba, bakar fata ce, waccan matar bakar fata can da kake gani. Atat annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa qalat, ta kawo kuka cewa inni usra, ya annabin Allah ni ina farfadiya. Shine ma'anan usra, bi ma'ana yalhaquni sara, asara shine mutum ya faɗi. To farfadiya ɗin nan wani lokaci saboda tangarɗa cikin ƙwaƙwalwa ba ta ba mutum saƙonni daidai, wani lokaci kuma saboda shigar aljan a jikin dan adam. Ba dukkan farfadiya ba ce ba ya zanto sanadiyyar ta ko sababin ta shine aljan, wata aljan ce wata kuma ba aljan ba ce ba, tangarɗa a jikin dan adam ko toshewar waɗansu ramuka cikin ƙwaƙwalwa iska baya shiga na haifar da ita, ko toshewar wata jijiya mai raba jini ita ma na iya kawo ta. An gane ku? Dan irin wannan na faruwa sai ka ga zuciya ba ta kaɗawa daidai, kuma duk gaba ɗaya jikin mutum ya zama wani iri, yawo ya rinka fita ba tare da ya sani ba. To ba dukkan farfadiya ba ce ba za mu ce wani na da jinnu bari a je a yi masa rukuya.
A'a, sai a bincika, a fara tuntuɓar likitoci, a duba, a auna, a gwada, a gani kila abin bai shafi aljan ba. Har sai in an bayyana duk abin da likitanci ya tabbatar, abubuwa sun komai yana nan daidai cikin jikinsa, kowace gaba da jijiya tana bayar da saƙonni da aikin da aka ɗora mata. To kuma sai a koma kenan a yi tsammanin kila akwai arad na jin, sai a yi masa tambayoyi a ji ko aljan ya shige shi. Ya kana jin kaza, kana jin kaza, kana muggan mafarki, kana kaza, kana kaza, har a samu damar da za a gane kila ko aljan tattare da shi. To irin wannan sai a yi masa ruƙuya, a rinka yawan karanta masa alqur'ani har a ci nasara, wato aljan din ya fita da shi. Kuma shi sai ya zazanci ibadoji, musamman zikiri. Shi abin da aljan ke so gafala daga zikirin Ubangiji. Amma matuƙar kana da zikiri to ka ɗauki babban makami da zaka iya yakan aljani da shi. Zikirin kwanciya barci, zikirin tashi daga barci, zikirin shiga ban ɗaki, zikirin fitowa, shiga masallaci, fita daga masallaci, shiga kasuwa, fita daga kasuwa. Dukkan waɗannan zikirai tabbatattu daga manzon Allah shi ya kamata mutum ya san su, ya kiyaye su, ya haddace su, mace ko namiji, kowane ne kai, in dai kana lazunta wannan sai ga Allah ya taimake ka, ya sa maka albarka a rayuwarka. Kuma sai wannan zato tsari aljanu ba za su yi wasa da kai ba. Ta ce da shi inni usra'u, ni nikan faɗi saboda sakamakon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma lalle ni nikan yaye jikina har tsiriki na ya bayyana saboda farfadiya ba tare da na sani ba. Fad'u Allah ta'ala li, da haka kai mun addu'a, kai mun addu'a. Kana sai manzon Allah sai in shi iti sabarti wa lakil janna, in kina so to ba zan yi addu'a ba, yi haƙuri da wannan cuta, aljanna ta tabbata gare ki. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiki, in kuma kin nace sana addu'a to in roki Allah ya warkar da ki. Amma magana aljanna kuma wannan in ya ga dama ki shiga, bai ga dama ba kuma to wannan hanyar dai kan ta wuce kuma. Fa qalat asbiru, sai ta ce a to a kyalin da farfadiya ta zan yi haƙuri. Fa qalat sai ta ce da manzo Allah inni atakashafu, to yayin jikina da nake da tsiraici ba kuma lokacin da ya farfadiya, fadu wallahi Allah atakashafa, roƙan mun Allah ta'ala ya zanto cewa ba zan rinka yayi jikina ba, duk yadda na yi farfadiya na yi birgima zan na nan jikina ba abin da zai bayyana da tsiraici na. Fa da ala sai manzon Allah ya mata addu'a, shikenan. Kullum za ta yi farfadiya, amma kuma daga lokacin zanen ta ya daina warwarewa jikinta. Kaga wani karamci da Allah ya bata, kuma kaga wata mu'jiza ta annabi, ya roki Allah, Allah ya karɓa nan take ana gani. To kaga wannan baiwar Allah farfadiya ce take damunta, amma annabi ce in kina so ki yi haƙuri. To sai malamai suka ce banda farfadiya ma kowace irin cuta ta shiga ciki, kamar yadda wadansu hadisan za su zo nan gaba. Ita ta kawo kukan wannan farfadiya ne, kila wani zai kawo kukan zazzaɓi, wani ya kawo kukan ciwon kai, wani ya kawo kukan mura, dukkan dai wata cuta da za ta shafe ka, in kana da ƙarfin hali da imanin da ba za ka kuka wajen kowa ba, za ka jure tsakaninka da Ubangiji cewa bari in nemi ladan Ubangiji. In baka je asibiti babu wanda zai kai laifi. Amma in ka san baka da haƙuri za ka faɗa, to gara ka je asibiti tun farko ma, kar ka ɓata lokaci da yawa, ka sha wahala kuma ba lada. Amma in za ka iya jurewa ba sai ka gashi ta zo wurin mai magani, nau'i na magani da bai shine manzon Allah, nau'i na magani ta hanyar yin addu'a. Ta ce yi mun addu'a Allah ya warkar da ni. Sai in dai za ki haƙuri, ki haƙuri da cutar ki ba tare da an warke ba, sakamakon ki aljanna. In ko kina son warkewa to sai in roƙa miki Allah ki warke, ki kiran magana ta kare. Ta ce a to a bar mun, kar a roƙan mun in warke, a ƙyale inda cuta ta, zan yi haƙuri, asbir, zan yi haƙuri. Ka duba irin wannan. To da ku kenan neman magani mai hukuncin sa kenan cikin musulunci ga wanda cuta ta kama shi? Ja'izi. Wannan shine zance mafi inganci. Neman magani ja'izi ne. Abin da ake nufi da ja'izi, in ka ga dama ka nema, in ka ga dama ka ki nema. To amma dai galibi waɗansu malamai sukan ce a'a, ja'izi kenan ga wanda yake mai juriya, amma wanda ya san dama zai talaki da kuka, to shi gara ma ya tafi neman maganin su tun farko, kar ma ya tsaya ya ɓata lokaci da yawa. An gane ko? Amma da mutum zai jure ba zai ji komai ba, ya daga tsakaninsa da Ubangiji, shi kenan. Imamu Sha'abi, Amir bin Sharahbil al-Sha'abi, ya zo masallaci sai ga wani bawan Allah yana taraki, yana kai wa mutane kukan wata cutar da ta shafe shi.
Sai ya kira shi, yace bawan Allah zo, suka fita wajen masallaci. Yace kaga ido na guda biyu, me kake gani? Yace ai ina ganin ga nan kowanne lafiyar sa kalau. Yace to wannan na gefen nan yau shekara 8 ba na gani da shi, ko ban taɓa faɗa kowa ba sai kai a yau, dan in maka wa'azi ka daina kaiwa mutane kukan cutarka. Shekara 8 yana gani da ido ɗaya, amma ce ko matarsa bata sani ba. Kamanta za mu koyaya kar mu wai abin da kamar wahala gurguwa da auren nesa ko kamantawa za mu koyaya. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Dan kamantawa za a yi cikin abin da suka yi, idan muka kasa kashi 100 mu kwatanta kashi 5, 10, 20, muna karawa a hankali a hankali. Rana ɗaya ne ba za ka iya rikidewa ba. Da mujahada ne, fada da zuciya, ja'in ja da zuciya, ta ce kaza ka ce kaza har ka murkushe ta, da haka ne mutum ke kaiwa martaba ta kamala. Ba wa a daren ɗaya ko rana ɗaya daga kaji wa'azi za ka zama to kamulin mutum ba, haka bane ba. Ba wai dan kai karatu lokaci guda shikenan zaka zama kamili ba, sai a hankali a hankali kana koya kanka kamala da kuma kana alaka da waɗanda suke masu kamala. Kullum idan kana son kamala, karatu sauraron Qur'ani da hadisi shine zai baka kamala. Abu na biyu, duk wanda za ka yi abokantaka da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za su shagaltar da kai ba. Duk wanda za ki yi kawance da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za ku yi abin nan ba. Irin yadda waɗansu suke extending din video cassette na fununnuka daban-daban na tsiyataku na fitsara, ke kuma ya zanto kuna extending din video cassette na karatun tafsiri na Qur'ani na hadisi na kaza na kaza, dan wannan shi ke raye zuciyar ɗan adam. Wancan duk hayaniyar duniya ce, ƙarya za a shirya dan a ci kuɗinka, a ci kuɗinta, a ci kuɗina. Ba haka bane ba, dukkan fininnika ba wasan kwaikwayo bane ba, tsara shi za a yi a sa ka kuka, a hana ka barci kan abin da yake ƙarya ne. Kai kafin ka saya ka san ƙarya ne, amma abin mamaki yadda kake dariya ko kake kuka shine babban abin mamaki. Kafin ka sayo a matsayin ka na mai sayan dukkan wani abin da zaka saya na fim ko na gida ko na waje, ka san ƙarya ne, kitsawa aka yi, wasan kwaikwayo ne. Ma'ana a ba tare da haka sai kai dariya, kai kuka, ka kasa tashi kai sallah. Da haka ba abin da zai rayar da zukata sai alkur'ani mai girma, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin riba bace ba a rayuwarka, a gidanka ya zanto a kai kaset na tape recorder na Qur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na wani ilimi na addinin musulunci. A motar ka akwai, a office ɗinka akwai, a ko ina ɗinka akwai. Da ɗan littafin ka na addinin musulunci, kana da karamar labirari ɗinka cikin gida, kana son ka tarbiyyanci yaranka kan wannan tsarin. Littattafai na addini na larabci ne, wanda aka rubuta da turanci ne, da Hausa ne, da kowane yare da kake ganin a gidanka ana fahimta, ka kawo su ka jera su. Kun ga wannan idan kuna so ku karanta ga su kaza, ga su kaza, wannan ga amfanin sa, wannan ga amfanin sa. Video kasir ka zo ka jera su, kun ga wannan tafsirin malam wani ne, wannan karatun malam wani ne, wannan hadisin malam wani ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kun ga su ma yana da kyau dai mutum ya dan rinka. Da haka zaka lallaci matarka, ka lallaci ƴaƴanka, har ka iya kawo juyin juya hali a cikin gidanka. Ba ka iya da ƙarfi lokaci guda ka ɗauki bulala ka riƙe ka ce yau daga yau sai hadisi. Abba, a sai ka tafi Libya, ka zama irin dan terrorist, saboda haka tafi Libya ko ka tafi Iran, haka za su ce da kai. Haka a hankali za ka bi cikin hikima, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, har ka samu ka shiryar da su. Aikin shiryar da iyali ba ƙarami bane ba. Da haka wannan kuma shine abin da zai tabbatar maka rayuwa mai kyau kai da su. Allah shi mana gamdakatar. Fada'alaha, manzon Allah ya mata addu'a, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa ana Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman, shine Abdullah ibn Mas'ud. Allah shi kare yadda a gare shi. Ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka riga shiga musulunci tun farko farko, tun abin da zafi. Yana ɗaya daga cikin sahabbai masu falala. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari yace khudhul qur'ana min arba'a, ku karɓi Qur'ani daga wurin mutum huɗu.
Wato mahaddata ne, masana ne game da littafin Allah. Na farko Salim Huzaifa, na biyu Abdullahi bin Mas'ud, na uku Ubay bin Ka'ab, na huɗu Mu'adh bin Jabal. Haka annabi ya jera su cikin hadisi su huɗu: Salim maula Abi Huzaifa, Abdullahi bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh bin Jabal. Annabi ce ku karɓa hadisi wajen su. Sannan yake cewa radi ku karɓi Qur'ani wajen su. Sannan yake cewa raditu li ummati ma radiya la habl ummi abd. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya yarda al'umma ta su yi, na yarda na sa hannu su je su yi. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya yarda wa al'umma ta su yi, ya ce na yarda musu, na san ba zai yarda musu da abin da ke shirme ba ne ba. Shaida daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu gashi ina ganin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, yahki nabiyyan min al-anbiya, yana kawo mana hikaya ta kissar wani annabi cikin annabawa, darabahu qaumuhu, mutanansa sun dake shi, fa admahu, har sun fitar da jini a jikinsa, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, wannan annabin yana shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Ubangiji na yi gafara ga mutane na dan ba su san abin da suke ba, ba su san abin da suke kai ba. Wato Abdullahi dan Mas'ud ke faɗawa ɗalibansa wannan hadisi dan tsabar haddace abin da annabi ya faɗa, ce ka anni anzuru ila rasulillahi, yanzu nan kamar gani ga annabi lokacin da yake hikaito wannan magana. Wato kenan kowace zakira kokolwarsa ta tuno masa kenan har irin rigar da annabi ke sanye da ita, har ina ya fuskanta gabas ko yamma, har wani irin tufafi ne a jikinsa ko yanayin jikinsa, hai'a da murmushi ko rashin murmushinsa lokacin da ke hikaito maganar. Abdullahi dan Mas'ud ya haddace ba kalmomin ba, gaba ɗaya zatin annabin da sifofinsa ya haddace. Ka anni anzuru, kamar gashi ina duba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi, yahki nabiyyan, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Wane ne wannan annabi? Sun sha bamban. Waɗansu suka ce wannan shine annabi Nuhu alaihi salam, shine wanda mutanen suka cutar da shi, suka dake shi har suka fitar masa da jini, tare da haka yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Waɗansu malamai suka ce to idan kun ce Nuhu ne wannan, za mu ga abin nan ya ci karo da
Ba to daga nan sai ya ci gaba da wancan addu'a, rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara. Kun gane da kyau? Dan an sanar da shi ta fuskar wahayi daga baya, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alun wasna'i al-fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. An yi wahayi gare shi cewa waɗanda suka samu sun samu, sauran ba za su taɓa yin imani ba cikin mutanenka. Wanda ya yi da to kenan, amma dai ba saura da zaka ƙara samu. Kun gane da kyau? Amma dai abin da yake zahiri, wato ya fitowa fili, lalle wani annabi ne daban ba annabi Nuhu ba. Wannan annabin ana malamai da dama sun ce yana cikin banu Isra'ilawa. Saboda me? Saboda suka ce cikin marwaita wannan hadisi akwai Imam Bukhari, shi kuma ya kawo wannan hadisi cikin Kitabul Anbiya inda yake jero annabawan banu Isra'il, sai nuna wannan ma wani annabi ne cikin annabawan banu Isra'il. Kuma a ɗabi'ance su banu Isra'ilawa musamman Yahudu su ne waɗanda suka rinka cutar da annabawa, suka yi yunkurin kashe waɗansu, suka cutar da waɗansu. Fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna. Lalle su ake tsammanin za su yi wa annabi ta'addanci irin wannan. Ala kulli halin, babban abin da za mu fahimta cikin hadisin shine hadisin na nuna mana haƙuri. Gashi annabi ne fa cikin annabawa, Allah na kaunarsa, mutanensa suka dake shi, ba duka kaɗai ba, har jini na zuba, har kuma yana share jinin da hannunsa, tare da haka yana roƙa musu gafara. Dan Allah haƙuri ya kawo wannan korashin sa, tabbas haƙuri ne. Yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Malamai suka ce ƙarƙashin nan al'amura guda uku alal akalla zaka kalata. Abu na farko haƙuri, abu na biyu mayar da martani da kyakkyawa idan an maka mummuna. Dama Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, ko idfa billati hiya ahsan sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi
sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin.
Idan an yi maka mummuna, kai mai yadda martani da kyakkyawa. To kaga wannan annabi an masa mummuna, amma ya mayar da martani da ne kyakkyawa. Su sun dake shi, sun zubar da jini jikinsa, shi kuma yana cewa
Rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Abu na uku, bayar da hanzari ga mutane
suna cikin jahilci.
Yayin da mutum ya jahilci shari'ar musulunci, to baka damuwa da dukkan al'amuran da zai maka, sai dai ka rinka juriya, dan sai ka jure zaka iya gyara shi, in baka jure ba zaka iya gyara shi. Shi ya fahimci
shari'a ba daidai ba, da haka zaka iya zuwa da wani abu na musulunci
ya faɗa ma bakar magana.
Zaka iya zuwa ka fahimtar da shi wani abin da zai amfane shi,
ya mayar da martani ya ce baya so. Sa'ilin nan dole kai sai ka zanto ya ba da uzuri. Gashi wannan annabin yana ba su uzuri, rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne ba, da sun gane lagwadar abin da na zo da shi
da ba su yi mun haka ba. Wato kenan ana baiwa mutane mai kenan
hanzari. Shi yasa ake buƙatar mai wa'azi kowace irin karantarwa dole sai ya yi
da malami mai karantarwa, da likita da malami dole sai sun yi haƙuri. Ai yana daga cikin tsarin kiwon lafiya.
Ai shi likita ba zai mai da martani bai mara lafiya ko da zagin sai ko da maran sai
ka zo kana ƙoƙarin nema masa lafiya, yana faɗa masa bakar magana, amma kana lallashin sa, kana me kake so ka gyara
a jikinsa. Abin da yafi sauƙi ne fa, amma tare da haka sai kai haƙuri, shine tangarɗar da ta shafi. To ballantana kai malami
wanda ba abin da likita ke gyara kake gyara ba. Shi likita yana gyara gangan jiki, ka kana ne ƙoƙarin ka gyara mai
zuciya, wanda zuciya ta fi wahalan gyara sama da gangan jiki. To in an buƙaci likita da haƙuri sau ɗaya,
kai da zaka gyara zuciya ka magance cutukan da ke cikinta hasada da girman kai
na da jijji da kai da jin na'isa,
wannan ba ake so ka cire, ka sanya tawazu a wajen. Shirka ake son ka cire, ka sa tauhidi. San sha'awa da barna ake so ka cire, ka sanya ayyukan da'a.
Mutum ne yake zuwa
disco night, ake son ka cire wannan daga zuciyarsa, ka tusa san da tahajjudi.
qiyamul layli
Haba, ai ka san kai ba garma kamar ka san ka ɗauki da ba gamu. Ai sai a hankali.
To dan haka duk abin da duk abin da zai ce da kai, sai ka rinka To ba za ka koyi wannan ba kuma sai kana karanta tarihin
zai faɗa maka, juriya. annabawa da suka wuce baya. Ɗauki suratul Hud gaba ɗaya ka ji kisar annabawa, ko suratul Shu'ara ka ji kisar annabawa, ko suratul Araf. Anan aka
zero annabawa gaba ɗaya, ana faɗin kowa ga abin da yake da
mutanensa, ga abin da suka ce masa. Kai sai ka ga ashe har yanzu ba faɗa musu.
faɗa ma ɗaya bisa goma abin da aka
Shikenan sai kai haƙuri.
Kun gane ko? وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله
عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، أنكر حديثي daga Abu Sa'id Al-Khudri da Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare su.
عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم،
daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata manzon Allah ya ce, yusibul muslima min nasabin wala wasabin
gare shi, kala, ما wala hammin
wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah suka ce manzon Allah ya ce, ma yusibul muslima ba wata wahala da za ta shafi mummuni.
min wasabin,
Ma yusibul muslima, ba abin da zai shafi mummuni, min wasabin, na wahala, wasab wato wahala kenan, shine ta'ab. A abin da ka min nasabin kai wahala, nasab shine ta'ab wato wahala kenan. Wala wasabin ko wata cuta, wato da alwasab da almarad duk ma'anar su ɗaya.
Wala hammin ko wani bakin ciki mai fuskantowa,
wala hazanin ko wani bakin ciki da
ya riga ya faru. Sukan bambance tsakanin alhammu da alhazanu. Alhammu alamu hasara ta tunkaro ka, wata barazana ta tunkaro ka, abin bai riga ya faru ba amma kana jin tsoron faruwarsa dan ga alamunsa, wannan ke sa mutum mai damuwa. To irin damuwar da ake ji kafin ta riga ta faru ga ta fuskanto mutum ita ce alhammu. Amma alhazanu abin da ya riga ya faru amma faruwarsa ta saka cikin jin takaici har yanzu. Wata hasara ta kama ka cikin dukiyarka, wata kariyar arziki,
wata mutuwa, wani abu
da aka yi maka, abin da ya riga ya faru yanzu takaicin kake ji, to shine alhazan. Kun gane ko? Ma yusibul muslima, ba abin da min nasabin na wahala,
zai shafi musulmi wala wasabin ko cuta, wala hammin ko damuwar da ke fuskanto shi, wala azanin ko damuwar da sanadinta ya riga ya faru, wala azan ko dukkan wani abu mai musguna wa ɗan adam. To wannan gamamme ne, azan ya shafi kowane irin abu da zai musguna maka, ya cutar da kai, ya yi maka ba daidai ba. An gane ko? Wala ghammin ko abin da ya shafi gham, wato shi alghammu Suna fassara shi da cewa wato damuwa wadda take ta dindindin kusan yankewar ta zai maka wahala, ko kuma cutar da take iya samun mutum wadda take baya tsammanin kaucewarta da gaggawa, shine algammu. Ba abin da zai shafi mutum da ya na kowane nau'i daga cikin nau'ikan abu mai bakanta rai, mai musguna rai, hatta shaukatu yushakuha, hatta kaya da zai taka ta, illa kaffara Allah biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare masa wani abu na zunubansa a sanadiyar wannan abu. Amma yaushe? Idan yayi me? Idan yayi haƙuri. Duk abin da zai shafe ka. To kawo kuma dan adam koyaushe cikin matsala yake, ba yadda za a yi dan adam ya ce ya fita daga matsala. In dai an yi ka bil adama, to an riga an yi ka a matsayin wato ainihin cikin matsala, babu yadda ka iya da ranka. Haka manzon Allah ya yi zane cikin wani hadisi da ya zo can gaba da nisa. Manzon Allah ya yi zane mai kusurwa guda huɗu, murabba'in zane, kamar zai zana katangu guda huɗu na ɗaki. A tsakiya sai ya yi ɗigo. To da ya wannan ɗigon sai ce, kaga wannan katangun guda huɗu, ajalin ɗan adam kenan. Shi wannan ɗigon na tsakiya ɗin shi ne ɗan adam. Duk inda yake kenan mai ajalinsa yana kewaye da shi. To daga jikin wannan ɗigon na tsakiya sai ya ja wani dogon zane har ya fita waje da wannan kewaya. Sai ce wannan burin ɗan adam ke. Burinsa har ya ƙetare mai ajalinsa. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan zama kaza, zan zama kaza, duk ciki baya ajandar zan mutu. Amma kuma dole akwai mutuwa a ciki. Amma dai zan yi kaza, zan yi aure. A girma na isa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan hau kujerar zaɓe, zan yi ko meye mutum ya zana su. Amma galibi mutum yakan shiryo abu ne da ya wuce ajalinsa. To jikin wannan dogon zanen wanda shine ajali, wanda har ya fita wajen kewayen nan, sai ya waɗansu zanuka haka, ɗaya, biyu, uku haka. Yace to waɗannan da kuke gani, waɗannan zanukan su ne matsalolin rayuwa. Idan ka kayar da wannan sai wannan ta taso, in ka kayar da wannan sai wannan ta taso, babu yadda za a har ka mutu ka rabu da su. Duk talaka ai idan ka ce menene matsalar ka, musamman talakan Najeriya, ta zai mai kuɗi, kuɗi. To dan girman Allah, babban matsala ta farko shine bai taɓa kama 20,000 tashi ba, da ko 200,000 ka bashi ka ce ga zakka. Matsalarsa ta farko ya zai yi ƙirga, dan baya so ko matarsa ta gane. Duk inda yake yana rurrufe abin da ya haka. A babban matsala a ranar ba zai barci ba, in kiyamun laili ke ranar ya manta wallahi. 200,000 ba wani kiyamun laili ranar kuma sai bayan hankali ya kwanta. A ina zai ajiye, ya zai yi ƙirga ba wanda. Matsalar ta farko ke. Kuma daga lokacin nan bukatu sun buɗu. In da buƙatar masara ce, yanzu kuma waɗansu bukatu ne za su karu daban wanda ba na masara. Haka mutum har ya mutu baya rabuwa da matsala. In ka ce meye matsalar ka, gidan haya, ba shi gida nashi na kai zai ce kuma wannan yayi kaɗan, ina ma mutum zai samu ya wannan girma cikin irin GRA ɗin nan, ba shi wani sai ji kuma ina ma irin na wani ne. Haka ne har mutum ya mutu baya rabuwa da matsala, ya ga wannan ya ga wannan, guri baya karewa, matsaloli ba sa karewa. Yau ka yi rashin lafiya, gobe matar ka yi, wata rana ɗanka yi, wannan wata rana wani abokinka, ba yanda za a yi ka rabu da matsala har ka mutu. To mutumin da ya san wannan shine gaba ɗaya abin da ya shafi tsarin rayuwarsa da Allah ya tsaro masa, kuma babu yadda ya iya, a haka za a tafi. Duk kuɗinsa, duk sarautarsa, dan Allah me ya kamata mutum yi? Ba sai ya haƙuri ba, sai ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, sai ya lallashi zuciyarsa. Dan saboda abin da sa ake buƙatar haƙuri shine sai ka samu lada cikin al'amuran. Kuma kar ku ce ina nufin neman magani baya cikin haƙuri. Ka iya neman magani kuma tare da haƙuri, shine baka yawan kuka ga mutane, in ba wanda ya kama dole ya sani ba. Alkawali kuka yi da mutum ka saba masa, me yasa ka saba? Rashin lafiya, kaga wannan ka faɗa ba kuka kaka masa ba. Amma yawan raki shine ba a so. An gane ku? To don haka dai kowane irin abu zai same ka, dole ka zanto kana haƙuri. Muttafaqun alayhi. Mana ya ce wal wasabu al maradu. Abinda ake nufi da al wasabu a larabci shine al maradu, wato ainihin cuta. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yu'aku, fa qultu ya rasul Allah innaka tu'aku wa'kan shadida.
Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Qultu dhalika anna laka ajrayn? Qala ajal dhalika kadhalika ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi wa khuttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa huwa yu'aku, alhalin yana cikin fama da zazzaɓi. Wato wannan filin ana kawo shi ne mabani lil majhul, yu'aku wato an jarrabe shi da ciwon zazzaɓi. Fa qultu, sai nace ya rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadidan, ya ce ya annabin Allah lalle kana fama da zazzaɓi fa mai tsanani. Qala, sai annabi ce ajal, lalle ƙwarai da gaske. Ga annabi ma ya ba da shi da zazzaɓin yana da tsanani. To suka ce me ya kafa hujja? Waɗansu suka ce kila ya taba jikinsa ne ya ji zafi, waɗansu suka ce kila alamunsa ya gani na rauni da rashin kwarin jiki ta tare da shi har ya gane cewa lalle cutar ta yi tsanani. Manzo Allah ce inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum, ai ni ana dora mun zazzaɓi irin zazzaɓin mutum biyu na cikin ku, irin zazzaɓin mutane guda biyu shi za a dora mun lokaci guda. Kuntu Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na ce zalika anna laka, kenan wannan nufin kana da lada guda biyu. Yanzu mu duk wanda aka dora zazzaɓi ai na mutum da ake dora masa, kenan ladan mutum da za a bashi. Amma kai tun da ana hada ma na mutum biyu, kenan za a baka ladan mutum biyu. Qala ajal, manzo Allah ce ƙwarai da gaske ladan mutum biyu za a bani. Zalika kazalika, abin nan da ka faɗa haka ne. Ma min muslimun yusibuhu azan, ya ce babu wani musulmi da wani abu mai cutarwa ko bakanta rai zai shafe shi, shaukatun fama fawqaha, shin wannan abin wato ainihin a kaya ce ko abin da yake sama da ita, illa kaffara Allahu biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa kurakuransa, wa huttat anhu dhunubu, sai kuma an wato ainihin an kankare masa zunubansa, kama ta huttu shajaratu waraqaha, tamfar yadda bishiya take zazzage ganyenta. Sai an zazzage masa dukkan zunubansa tamfar yadda bishiya take zazzage ganyenta gaba ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Malai wal wa'fu, abin da ake nufi da alwa'fu shine maghsul humma, wato radadi na zazzaɓi shine alwa'k. Wa qila alhumma, a wani kaulin suka ce a zazzaɓin kansa sawa'un da radadi ba radadi shine ake kira alwa'k a larabci. Idan an ce tu aku wato kana fama da zazzaɓi kenan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من يريد الله به خيرا يصب منه, او روايه يصيب منه. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan, dukkan wanda Allah ya so shi da alkhairi, ku ji fa, wanda duk Allah ya so da alkhairi yusab minhu, to sai ya dora masa azaba, sai ya dora masa wata musiba ko wata hasara ko wata cuta. To alama ce ta Allah na son bawa da alkhairi kenan. Wannan idan bawan ya zo mummuni dan yayi juriya yayi haƙuri a bashi lada, a daga matsayinsa gobe kiyama kenan. Rawahu al-Bukhari wa dabatu Yusuf, mala ya ce sun kiyaye wannan kalmar da lafazin Yusuf bi fathi sadi, da yawa sadin fataha, wa kasriha, a wata riwaya Yusuf da yawa sadin din kasra, ko fataha ko kasra. Wato marwaita hadisi sun kiyaye kalmar haka ko sun rubuta ta haka. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yatamannayanna ahadukum al-maut li dhurrin asaba fa in kana la budda fa'ilan falyaqul اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayanku ya roki mutuwa ko ya goraci ina ma ya mutu, li dhurrin asabahu, saboda wata cuta da ta shafe shi. Kada cuta ta yi tsanani ko talauci ya yi tsanani, mutum ya ce to ai gara ma mutum ya mutu, ina ma a ce in mutu. Manzo Allah sai kad ɗayan ku yi haka. Fa in kana la budda fa'ilan, in mutum ya zanto lalle sai yayi addu'a lokacin da baya da lafiyan nan, Ko yake cikin talaucin nan da ya tsananta, fal yaqul, to ga abin da ya kamata ya ce: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni idan rayuwa za ta zamanto alheri gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ya Allah ka karɓi rayuwata idan mutuwa ta ita ce za ta zamanto alheri a gare ni. Wato wannan shine salon addu'ar da annabi ya koya maka. Amma ka ce ya Allah ka kashe ni, a ya ai mai yiwa rayuwar ta fi maka alheri. Za ka rayu kila ka tuba daga aikinsa, za a ƙara ma kwanaki kila ka samu ka yi waɗansu al'amurra na ayyukan ibada da zaka cike gibin da aka samu a baya, wanda da an karɓi rayuwanka kafin ka yi wannan kaga hasara ce. To amma tun da Ubangiji shi ya san me zai faru da me ya faru da me ke faruwa, sai ka mai da al'amari gare shi. Ya Allah karɓi rayuwata in hakan zai zama alkhairi, ka rayar da ni idan wannan hakan shine zai zama alkhairi a gare ni. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko na cewa shin ya halatta abin ne mamaci a cikin gida, wato a yi masa kabari a cikin gida? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a kai mutum makabarta. An gane ku? Binnewa a cikin gida waɗannan al'adu ne namu da waɗansu ƙasashe, musamman waɗansu manyan mutane sai a ce a kai su cikin gidajensu. Amma sunnar Annabi shine ana kai mutum makabartarsa kenan. Ka iya cewa me yasa aka binne Annabi cikin gidansa? Wannan khususiyya ce ta shafi Annabi. Don lokacin da Annabi din ya rasu, har sahabbai waɗansu suna cewa a kai shi masallacinsa ne, waɗansu suka cewa a kai shi bakai, waɗansu suna cewa a kai shi kaza. Sai Abubakar Siddiq ya kawo hadisi ya ce ai kuma Annabi na da rai yana cewa babu wani annabi da zai mutu face sai an binne shi daidai inda ya mutu, ba a tsayawa da shi ko ina. To wannan kaga ke bantaccen hukunci ne da ya shafi annabawa. Shi annabi inda zai kwana zai mutu a gidansa kaga za a binne shi cikin. Haka duk inda annabi ya mutu daga nan za a binne shi, ba a ɗaukar shi a kai shi wani wuri, ka'idar ke. To amma dukkan wanda ba annabi ba, abin da ke sunna shine a kai mutum makabarta da ake kai mutane cikin gari, ba za a binne shi a gida ba. Wannan yake cewa shin yanzu mutum ko wucewa zai ta makabarta ya halatta ya musu addu'a ko da wucewa za ka yi? Sai da lokacin addu'ar shi ne sai ka dan tsaya ka fuskanci makabartun da fuskar ka, ko da ba ka shiga ciki ba. Ko da a mota kake ka dan tsaya ka taka burki ka kalli wajen, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Ka karanta zuwa ƙarshen abin da Annabi ya faɗa. Wannan yake cewa waɗansu daga cikin mabarata waɗanda ba su da abin da za su ci kuma hukuma ba ta iya ɗaukar nauyinsu, to ya za su yi? Danginsu za su ɗauki nauyinsu. Idan mace ce dama mijinta ne tilas ya ciyar da ita, in ba ta da miji kuma ciyarwa ta koma kan babanta, in ba babanta wanta har kanin, dan ita mace kullum wakiltar ta ake. Ita kullum so ake a kare matsayinta, a kare martabarta da darajarta. Kar a ƙyale ta a ce sai ta sha wahala ta yi ayyukan ƙarfi kafin ta ci ko ta sha ko ta ɗaura zani a jikinta. Ka'idan musulunci kenan. Wannan shine haƙƙi na mata na hakika da musulunci ya tabbatar da shi. Su masu rauni ne, ciyar da su ake so ake lalle kar su wahala. Idan kuma namiji ne kaga shi ma yan uwansa kenan za su ciyar da shi. Kuma dai mafi kyau shi ne su yi wato ainihin sana'o'in su wanda za su ci abinci. Kara ɗauka cewa dan mutum yana karatu shi kenan bai halatta ya sana'a ba. Duk sahabbai da suka haddace mana Qur'ani suka rawaito mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ilimi suka yi ba, ba kuma kasuwanci suke ba. Su ne yan kasuwar, su ne masu jihadin, su ne mahaddata Qur'ani. Abin mamaki kenan. Gaggan yan kasuwa dole a siffanta maka da Abubakar a ciki, a ce maka da Umar a ciki, da Usman a ciki, da Abdurrahman bin Auf a ciki. In an zo lissafin yan kasuwa a Madina, gaggan yan kasuwa, to dole sai an lissafa maka su a ciki. Su waye mahaddata hadisin kuma su ne. Wani nan gurin muka rarraba cewa in kana kasuwanci kuma za ka yi karatu ba. Ko.
Don kai malami ne ya sayi ko ba za ka yi wata sana'a ba za ka dogara da ita. Saboda kana ɗaukar cewa wannan dai duk zai ba da dama a yi bara, ba zai ba da dama a yi bara ba. Sana'a ita ce kan gaba, komin kaskantarta, inda mutum zai samu abin da zai ci ya fi masa alkhairi sun yi da roƙi mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiya ya je daji ya sauko itace ya zo ya sayar, shi ya fi masa alkhairi sama da roƙi mutane, ko za su ba shi ko za su hana shi. Kuma ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo yana roƙo har sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskarsa babu tsokar nama ko ɗaya a ciki. Yana daga cikin abin da annabi yake mubaya'a da sahabbai farkon musulunci, ya ce ka yi imani da Allah ba za ka yi shirka da shi ba, kuma ka yadda ba za ka roƙi kowa komai ba. Har wani sahabi ya ce na ga irin wanda suka yi wa annabi irin wannan mubaya'a, inda yana kan doki ko kan dabbarsa, bulalar da yake kada dabbar da ita ta fada kasa, baya iya cewa mai komin dan yana ganin yayi roƙo, sai ya sauko da kansa ya ɗauki kayansa. A haka suka fahimci musulunci, da haka suka ci gaba. To da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Idan wani tsari za a yi na waɗannan, za ka iya samun mutum gashi da ƙarfi baya da dabara. To wannan sai a samu wani tsari na ilmantar da su da wayar musu da kai. Wannan kuma idan muka ce gwamnati za ta yi, to kila ba za ta yi ba irin tsarin ba, ita ya kamata ta yi, nauyin da yake kanta kenan. To amma idan ta kasa, to wani irin tsari kuma malaman addini za su yi ko ƙungiyoyin addini? Ga ƙungiyoyin addini na ana da su barkatai, dai ba za su buɗe waɗansu darussa na koyar da sana'o'i ba ga irin waɗannan mabarata. Ga masu attajirai ana da su, a samu irin wannan mabarata waɗanda suke da ƙarfi za su iya koyan sana'a. Wani ce in dai an samu malami ɗaya, biyu, uku, ni zan ɗauki nauyin malaman tsawon shekara, malaman za su koyar da su sana'a. Wani ba na shekara biyu, wani ba na haka, sai ga duk shekara abu na ci. Kawai rashin tsari ne, amma muna da komai da za mu iya komai. Duk abin da ka sani na yadda za a gudanar da rayuwa a ji daɗi, Allah ya ajiye shi a Najeriya. Amma mutanen ne sai aka zo aka ji a waɗansu irin murɗaɗɗun mutane masu halayya ba irin ta bil'adama ba, masu halayya irin ta dila, wato yaudara kenan ko, da halayya irin ta ɗan tsako, wato samu ka gidangi kenan, halayya irin ta kura, wato daga ke sai ya'yanki kenan, halayya irin duka ne idan ka ɗauka kawai, wato gaba ɗaya ɗabi'ar ce ba ta bil'adama ake yi ba. In ba haka ba, mutum shi kaɗai sai ya ɗauke kuɗin talakawa ba su ɗimbin yawan gaske, ya yi awon gaba da su ba ruwansa. Inda za a ba shi shekarunsa so 10 har ya mutu ba zai iya cinye waɗannan kuɗin ba. To amma sai ɗauke je kai bankunan ƙasashen waje, kuma ya mutu shi kenan kuɗin ba za su dawo ba. In ban da dabbanci waye, in ban da dabba waye ke wannan tunanin? Dabba kawai yake tafiya cikin mutane ana ganin kamar mutum. Mutum shi kaɗai ya jefa rayuwar mutane cikin wahala. To wannan dama da ake da ita ta a rayu da daɗi, waɗansu so karya ta, kuma duk jama'a su goyi bayan ta. Ko mu ce wannan ya halatta mana mu yi abin da yake haramun ne saboda larura, babu wata larura, abin da za a iya kauce masa kaki. Yanzu duk masu yin satan nan ba sai an yi zanga-zanga ba, sai an yi kone-kone ba, wallahi talakawa za su iya lallasa su in suna so cikin ruwan sanyi. Mutum zai yi zuwa da kuɗin ya bara ce ba a so. Ba ma mu san addini ba, mu san kanmu ba. Kuɗin ka ne mutum ya sata, to me idan ya sata kuma ya baka kuma zai burge ka? Kai ne kake da ₦1000 a aljihu, sai wani ya sace wannan ₦1000 ɗin ya ɗauke ta gaba ɗaya, sai ya zo sai baka ₦100, kuma ita ma ya kasanta ma yadda za ka kashe ta. Ce kaga ₦20 ka ci wake da shinkafa, ₦40 ka sha ƙwaya, ₦20 ka shafa bula a fuska, ka zama ɗan daba, ka ce sai ni ko kafar katako, ka ce kuma na yarda sai kai kiyaye ka, aka tafiya haka. To mutumin da ke da irin wannan tunani ya zaka da shi?
Dukiyar ƙasar ka ce gaba ɗaya wani ya sace zo yana son maka, kuma kana ganin alfarma yake maka. Inda a ce duk wanda ya sata cikin harkar gwamnati idan ya dawo cikin jama'a, jama'a za su kyamace shi, mutane ba za su rinka ba. Jama'a za su kyamace shi, a yi mutuwa gidansa a ga kowa ya ki zuwa, ba malamin da zai je yi wa wannan gawar wanka ko ya sallace ta ko ya jagoranci a kai ta kabari. Cewa wani ga mutum ɓarawo ina mu ina gidansa, ba za mu je ba. Kuma ya sanar a masallaci ya yi huɗu ba, masallaci cikin gari a yi huɗu ba, ko da an yi mutuwa gidan wani kar ku je. Masallacin waje, masallacin Tudun Murtala, masallacin ina ne, masallacin ina ne, duk a sauran gari a maka bore. Ai mutum ko ifrit ne ya san ba zai rayu shi kadai ba. To amma malaman ba su da wannan juriya, kwaɗayin tsiya, saboda ba su da sana'ar yi, ba su da wata kasuwa ko wani ofis ko wani noma ko wani abin nan, ba kuma tawazu da kai zuciya nesa. Kowa na sai ya ji daɗi fa, amma me yasa wanda ya fi wani falala? Dan wanda ya fi wani juriya ne ko wanda ya fi wani juriya. Yayin da aka gayyaci wani malami wani gidan wani mai alfarma ya gayyace ka ko wani shugaban gwamnati ya gayyace ka, sai ga mutum yana karkarwa karkarwa hannunsa yake yi. Amma ya gayyace ka gidan gwamnati a ce kun zo buɗe baki, a ga duk abin da aka shirya kan tebur baka ci ko ɗaya ba, ka ɗebi ruwa ka sha rabin kofi shi ma ka ajiye, ai shi ma dole zai shiga taitayensa. Amma ya ga ka zama wani sabon shiga nan salon ne ka kai nan, nan ka yi meye, nan ka yi meye, dan Allah ya ga na miki wannan kafin ka gama ya riga gama da kai, ya san ka zama shirme kawai. Kanka ka zo wakilta, baka wakiltar jama'a. Amma duk wanda ya shiga gidan gwamnati da wakiltar talakawa, in malami ne in ma menene shi, shi gwamnan zai iya ganewa daga ganin ka. Kuma ya san ka san abin da kake, ba wai ka zo ne kana neman alfarma ba, shi leburanka ne a ka'ida. An kawo shi jihar ka dai yi maka aiki. Amma ka ga malami wani zai shiga ofishin kwamishina sai ya cire takalmi, malami ne ba ya cire takalmi a waje. Wani gidan gwamnati har ina, yi shi za a abin kirki ana irin wannan rayuwa. Allah ya tsare mu. Wannan wata zuwa Allah ce ta rubuto cewa wato kamar lokacin da mijinta ke kusantar ta takan samu matsala ƙwarai da gaske, irin da yadda ta rubutu. Abin da kika rubutu a jiki irin wannan shawara shi ne sai ki je ke da mijinki ku tafi wurin likita. Mijinki ya raka ki yi bayanin duk abin da ke damun ki, kila ke ba za ki iya faɗa likita ba, ki bayyana mijinki komai ku tafi tare. Idan an je sai shi likita ya wa mijinki, shi mijinki ya wa likita shirin ga irin matsalolin da suke damun ki lokacin kusantar miji. Kina jin kaza, kina jin kaza, kina jin kaza, abin da duk kika rubuto a jikin takarda. Shi kuma likita zai yi magance wannan. Kar ki je ke kadai dan kila ba za ki iya faɗa ba. Ko kuma idan kin je ke kadai irin wannan dai dama akwai kadai ta tsakanin likita da mara lafiya bai dace ba kuma a shari'a. Amma ke da mijinki kuka je ko mijinki zai magana lokacin likita duk abin da zai faɗa ba wani ya ci. To sai a yi miki maganin da ya dace ko a faɗa miki magungunan da suka dace. Amma dai a zauna da cuta a jikin ko alama wannan ba abin nan ba ne. Sai dai kuma in kin ba hadisin yau kin ga zaki tawakkali, to amma kuma zaki ƙwace wa mijinki haƙƙin da yake da shi a kanki na kusantar ki. Tunda ke ba za ki iya ba saboda wannan cutar, shi kuma daga cikin sinadarin aure sai kin ansa buƙatar mijinki ta wannan ɓangaren. Idan da lokacin nan ba za ki ce za ki je ki tawakkali haka ba. Za ki tawakkali haka sai dai za ki zauna ke kaɗai shi kenan ki da kiyamun laili ki kaɗai. Wannan yake cewa maganar da kai kenan ya nuna baya halatta mutum ya tuɓe ya kwanta barci saboda mala'iku ba za su shigo wurinsa ba. Ana maka maganar mala'ika Jibrilu ya ki shigowa ɗakin nan saboda ba zai sai zuwa ga Aisha cikin wannan tufafi. Amma duk da haka ba annabi ya gashi ba, ba ta aka yi sauran mala'iku ba, mala'ika Jibrilu. To kai kuma Jibrilu mai zuwa wurin kai maka. Wannan ke cewa gashi Allah ya washe ku bin Baz da su, wato ya halitta ya masa salatul ghaib. Tunda mun faɗa tun jiya a Juma'a ko masallacin Juma'a. Salatul ghaib ba a yin ta sai ga mutumin da ya mutu a wurin da an tabbatar ba wanda zai masa sallah. An gane ko?
Don ɗan uwa musulmi da ya mutu a wurin da an tabbatar ba a yi masa sallah ba har aka binne shi, to ya halatta daga nan gurin mu yi masa sallah. Ya halatta musulmi a ko ina suke yi masa sallah. Amma duk wanda ya mutu a garin da an riga an yi masa sallah, to wannan baya cikin sunnar annabi, kuma mu daga nan mu ce za mu yi masa sallah. Za ka ga a ƙasashen Laraba ana yi, amma ko ya saba sunnar manzon Allah ne. Manzon Allah bai taɓa yin salatul ga'ib ba sai ga Najashi. Najashi kuma sarkin Habasha ne, yana tsakiyar Kirista, shi Kirista ne ya musulunta. Duk gaba ɗaya yan fada sa su musulunta ba. Lokacin da ya mutu suka je suka binne shi ba tare da su yi masa sallah ba. Annabi yana Madina ce ku tashi yi masa sallah. Amma banda shi ya akwai sahabbai da suka mutu a waɗansu garuruka daban-daban, waɗanda ya tabbata an yi musu sallah, annabi bai ce ko mu zo mu yi musu sallah ba. Da a ce annabi ya taɓa yawa wani banda Najashi, da an ruwaito irin yadda aka ruwaito na Najashi. To amma ba taɓa ruwaitowa ba. Wannan ko ita ce fitowar Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman sunna. Wannan ce ga hadisai guda uku. Akwai hadisin da ke cewa sallar ma aure raka'a biyu ta fi ta goro raka'a 70, hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma wai a shararan mutane a cikin ku su ne marasa aure. Hadisi na uku wai wulakantacciyar gawa ita ce gawar goro. Duk wannan hadisan ƙarya ne, Malam Isa, hankalin ka ya kwanta. Dukkan su hadisan ƙarya ne, ba ɗaya da ya inganta daga bakin annabi. Wannan dai yan bid'a suke kawo waɗannan hadisan. Razanarwa ce? To amma bai kamata su yi wa annabi ƙarya ba in sun suna so su razanar da goraye su yi aure. Sai su kawo musu hadisan da suka ce a aure da ayoyin. Sunan banki mu ma tsawara kuma min nisa'i masana wasu lasa wa ruba. Su kawo musu hadisan da suke nuna falalar ɗa, cewa idan mutum ya mutu yana daga cikin alkhairi ya bar ɗa, to kuma ba a barin ɗa sai in an yi mai aure. Annabi ya ce za mata a dukkan ai za mata ibn adama in qata amaluhu min illa min salat da sauransu. Kuma ya kawo hadisan da suke nuna fallan ciyarwa, inda manzo Allah ya ce ga dukiya wadda ka ware ta dan ciyar da jihadi, ga dukiya kuma kana ciyar da iyalin, ga dukiya zaka ba miskini wadda ta fulada. Annabi ce abin da ka ciyar da iyalinka ya fulada saboda wanda ka ba miskini ma. Ya ce wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, babu yanda za ka yi aikin alkhairi face sai an baka lada, sai hatta lomar tuwo ɗaya da matarka za ta ci lada za a baka. Da haka lokacin da suke ce maka babu babu babu, kai iniya ka samu lada. Inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Duk lokacin da ka je cefa ne zaka sai tattasai, tumatiri, attaruhu, alayyahu, albasa, saniya, sai ka samu lada wajen Ubangiji. To kaga wannan wani abu ne da dangin lada da kake samu a kullum wanda goro baya samu. Ba wanda ke tambayar sa cefa ne, ba wanda ke ce masa sabulu ya kare, komai ya kare, kowa ya kare, ba abin da ya sani game da wannan. Ya an ɗauke wuta an samu nika ba a samu nika ba, shi bai sani ba. Wake da shinkafa ke saya bakin titi, ba abin da ya dame shi. Wannan ke cewa so nawa mutum zai zauna a kan kafarsa a cikin sallah? Abin da kake nufi zama a kan kafa, ina jin kana nufin kaifiyar zama. Kaifiyar zama na sallah iri biyu ne. Ko dai mutum ya lankwasar da kafarsa ta hagu ya zauna a kanta, yayin da ta dama kuma ya toga babban ɗan yatsansa ya kafa ta haka. An gane ko? To wannan zaman ana yin sa ne cikin dukkan sallah wadda take raka'o'in ta biyu, ko sallah mai raka huɗu a zaman farko. Dukkan sallar da take raka'o'in ta biyu ko raka'o'in ta sama da biyu ne, wato ta ƙunshi zama biyu, to zaman farko irin wannan kaifiyar zaman mutum zai lankwasar da kafarsa ta hagu ya zauna a kanta. Akan kujera nake nan ba zan iya kwatanta muku ballanta na huɗu. An gane ku? To amma idan ka zo zama na tahiya na ƙarshe, to wannan ana son mutum ya zauna akan duwawansa na hagun ɗinsa. Kafarsa wannan sai ya zamar da ita har ta fito nan gefen kafar hagu ɗin kenan, sai ya zauna akan duwawansa na hagu. Wannan kafar ta dama kuma ya kafa ta haka, ta yadda zai Kafa ɗin yatsunsa, ko kuma in ya ga dama ya kwantar da ita haka, ya lankwasar da ita, duk yadda ya cikin biyun nan yayi. Wannan shine kaifiyar zama a cikin sallah kamar da hadisan Annabi suka nuna. Idan mutum ya dago daga rukuyi zai kabul ko ba zai ba? Wannan matsala ce ta saɓani. Dagowa daga rukuyi kafin ka tafi sujada, shin zaka sake mayar da hannun dama kan na hagu kan ƙirji ko ba za ka yi ba? Marigayi Sheikh bin Baz a fatawarsa shine za a iya yi, ya ce babu bambanci tsakanin tsayuwa da take kafin ruku'i da tsayuwa bayan an dago daga ruku'i, kowace sunanta tsayuwa. Annabi ko in yana tsaye hannunsa na dama na kan na hagu a kan kirjinsa. Yayin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake ganin ba za ka yi wannan ba, sai ya ce wannan sunansa dagowa daga ruku'i ba tsayuwa. Matsala ce ta saɓani, duk wanda ka ga ka nutsu a zuciyarka shine daidai shi kiran kai. Dan cikin su ba za ka iya cewa ga abin da za ka yake da nassi na garraba haka, kowa ya cike hadi ne. Wai ya mutum zai fitar da zakkar mota ko kuɗin mota? Ita mota idan ta shiga ce da harkokinka na gida, ɗaya ce, biyu ce, uku ce, a gida take kawai shiga ake, ko a kai yara makaranta, ko ka shiga, ko iyalin ka shiga, ko ma me za a yi a gida take, ba da nufin ka sayar da ita ba ka saye ta, ba kuma haya ake da ita ba. Irin wannan motar babu zakka a kanta. Duk lokacin da shekara ta zo za ka fitar da zakka, za ka yi lissafin kuɗin da kake da su ne da kuma kadarori, amma ban da wannan motoci. Kamar yadda gidan da kake ciki shi ma ba za ka fitar masa da zakka ba. Kamar yadda duk gida ko fili da kake da shi wanda ba ka saya ba ne da nufin sayarwa, shi ma ba za ka fitar masa da zakka ba. Amma idan mutum sana'arsa ne ya sai motoci ya saya, ya sai fulotai, bayan kwana biyu kuma ya sayar da su in sun ƙara tsada, to kaga waɗannan motocin da fulotan akwai zakka a kansu. Yayin da shekara ta zo zai fitar da zakka, zai lissafta kuɗin da ke wurin sa ya kuma yi kiyasin inda za a sayar da fulotan nan nawa ne kuɗin su, inda motar nan kasuwa ta zo nawa ne kuɗin ta, sai ya haɗa gaba ɗaya wannan amount ɗin, sai ya fitar da kashi 1 cikin 40 na kuɗi gaba ɗaya sai ba. Mota ko ta haya, ita karan kanta motar ba zakka a kanta, amma kuɗin da ta kawo aka tara su ko aka hada da waɗansu na kasuwanci, za a hada da ai musu zakka gaba ɗaya. Ko kuma aka tara su kaɗai har suka kai nisabi bayan shekara guda, to su ma kuma za a fita musu zakka kenan. Kun fahimta da kyau?
Misalin gidan haya da na da motar haya.
Duk ɗaya ne. Gidan da kake da shi na haya, shi gidan ba ka fita masa zakka, amma kuɗin da suka zo za ka fita musu zakka. Kun fahimta da kyau? Amma idan ka sai gida ne, sana'ar ka ne ka sai gida ka sayar, ka sai gida ka sayar. Yanzu ka sai gidaje guda uku ko huɗu suna hannu a kasuwa kafin ka sayar da su. To lokacin zakka yayi, za ka lissafta kuɗin su, inda za a sayar da su nawa ne, ka haɗa da kuɗin da ke wurin ka, ka fitar musu zakka. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka wannan shine dai abin da shafi wannan mas'ala.
Malam, kuɗin haya idan ana kashewa.
Kamar ya gane kashewa. Ya duk abin da ka kashe ai ba zakka a kansa, ka riga ka cinye, sai me kuma?
Ba shi da cikin waɗanda suke tare ba.
To ba shi kenan ba, da tararrun da waɗannan nan da duk ba kuɗin da wani. Idan wani abu ya zo ka haɗa shi da shi, shi kenan. Kai me kake so ka ce? Tun da ka yake fani da su kuma sai an rama lokacin zakka? Yawwa. So kake mi rigima da mata kenan. Wace ya gwalagwalai fa? Su ma da akwai zakka a kansu. Akwai hadisi da suke maganar zakka a kansu. Duk wanda take da gwalagwalai za ta fitar musu zakka. An gane ku? Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo da awarwaranta da menene, ta ce tambayar Annabi, a haza kanzun, shin wannan kanzi ne irin wanda Allah ke zargin masu shi, Allah ne ya kanzuna zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah? Sai manzo Allah sai idan an fitar da zakarsa bai zama kanzi ba, in ko biki fitar ba to kanzi ne. Kanzi ko shine wanda Allah ke magana cewa Allah ne ya kanzuna zahaba wal fidda, wanda suke taskance zinari da azurfa, wa la yunfiquna fi sabilillah.
Ba sa ciyar da su fi sabilillah, fa bashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba mai. Da haka dole ne kenan a fita musu da zakka. An gane ku? To sai dai ya zama fita musu da zakka. Abin da ake buƙata, dama kun riga kun san dai ita asalin zakkar ta kuɗi sai yin abu ya kai dinari 20 ko dirhami 200. To dukkan gwalagwalan da kiman su ya kai a yi dinari 20 da su zuwa abin da ya sama, kaga akwai zakka a kansu, za a bar ɗaya cikin 40 ɗin su. An fahimta ko? Ko mu kaddara ba auna su muka yi muka gane nauyin su ya kai na dinari ba, ba wai gram din muka kalla ba, kuɗin su inda za a sayar da su za su kai nawa, kuɗin ya kai nisabi, to sai mu fitar da zakkar su ta fuskar kuɗi. Da haka mai gwalagwale tana da gwalagwale, tana da kuma waɗansu sana'o'i da take yi. Shekara idan ta zo za ta yi wa wannan gwalagwalen kuɗi, duk ta kai zuwa auna su a ga yanzu in za a sayar da su za su kai nawa, ta haɗa da amount ɗin da ke wurin ta gaba ɗaya, total ɗin gaba ɗaya, sai ta fitar da ɗaya cikin 40 na zakar su. Wannan shi ne abin da za ta yi.
Ɗazu ka yi magana a kan mutum ya zama na sallah.
Eh.
Akwai wanda suke zuwa zama kamar haka. Shi kuma.
Irin wannan zaman shi ne ake kira al'iqa'u wanda kai ɗin nan. Wato mutum ya zauna akan diga-digansa, duwawunsa ba su taɓa ƙasa ba, irin yadda ka kwatanta. To irin wannan ana yin sa ne tsakanin sajadu guda biyu. Kayan sujada ta farko ba za ka ɗago ba, ka ɗan zauna kafin ka tafi ta biyu, to a irin nan ake yin wannan zama, ya halatta. Amma ba wurin tahiya ba. Yin sa mustahabi ne ma, ya tabbata cikin sunnar annabi, hadisin sai na cikin Muslim.
Na biya mutum mai shi kawai lokacin
In ya yi kullum har ya mutu, sallarsa ta yi, ba za a ce ba ta yi ba. Na'am. To fa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.